To, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana kama shugabanta Ajaero a matsayin ƙoƙarin rufe bakin masu sukar gwamnati. Jam'iyyar adawa ta PDP ta jaddada cewa tana da masaniya akan wanda ya ɗauki nauyin zanga-zangar ƙin jinin rashin shugabanci na gari a Najeriya. Gwamnatin tarayya kuwa ta ba da umarni a yi bincike akan rushewar wani gida a Kano, yayin da cikin hawaye aka binne mamatan da al'amarin ya shafa. A ƙetare, sama da mutane 20 ne suka mutu a can ƙasar Sudan. To, mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Litinin, 6 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Jami'an hukumar tsaron farin kaya DSS sun kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero. An kama Ajaero ne a safiyar yau a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Ingila domin halartar wani taro da za a fara yau Litinin a birnin London. A cikin wata sanarwa dai da ƙungiyar ta fitar, ta yi Allah wadai da kaman da aka yi wa Ajaero, tana mai bayyana hakan a matsayin wata hanya ta toshe duk wata ƙofa ta adawa ko suka. Sanarwar dai ɗauke da sa hannun shugaban sashen yaɗa labarai da hudar jama'a na NLC Benson Upah ta bayyana cewa Ajaero an tsare shi ne ba tare da wani sammacin doka ko ka'ida ba, yana mai bayyana hakan a matsayin rashin bin doka da kuma tsoratarwa. Opa ya bayyana cewar ba a san inda Ajaero yake ba saboda dukkanin ƙoƙari da aka yi na tuntuɓarsa abin ya ci tura. Lauyan shugaban ƙungiyar NLC Femi Falana SAN ya bayyana cewa kamun da jami'an tsaron farin kaya suka yi wa Joe Ajaero ba shi da alaƙa da gayyatar da 'yan sanda suka yi masa a baya. Idan za a yi tunawa da 'yan sanda sun gayyaci Joe Ajaero akan al'amarin da suka shafi barazanar zaman lafiya, daga bisani kuma aka shirya sake gayyatar. Da yake magana da akan wata zantawa da manema labarai a Abuja, Femi Falana ya bayyana cewa tun bayan da rundunar 'yan sanda ta sake ɗage zaman gayyatar a makon da ya gabata, 'yan sandan sun tabbatar da cewar kaman da aka yi wa Ajaero yanzu ba shi da alaƙa da gayyatar da suka yi masa. Kawo yanzu dai babu wani dalili da hukumar DSS ta bayar na kama shugaban 'yan kwadagon. A ci gaba da martani dangane da kama Joe Ajaero, yanzu haka da ƙungiyar 'yan kwadago ta 'yan kasuwa ta yi Allah wadai da kama shugaban ƙungiyar ta NLC. A cikin wata sanarwa da shugaban ta Festus Osifo ya fitar a yau ɗinnan Litinin, TUC ta bayyana kamun na shugaban NLC a matsayin wani mataki na rashin adalci wanda ta bayyana cewa a fili ya nuna take 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma cin gashin kai na kowace dimokuraɗiyya. Osifo ya bayyana cewa ya zama wajibi gwamnati ta mutunta doka da oda da kuma ƙa'idojin dimokuraɗiyya da take haƙƙin ma'aikata. A wani labarin kuwa, tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya yi Allah wadai da farmakin da hukumar tsaron farin kaya DSS ta kai ofishin ƙungiyar tabbatar da adalci da kuma yaƙi da rashawa ta SERAP Abuja. SERAP dai ta sanar da halin da ake ciki ne ta hannun jami'anta a yau ɗin nan, inda ta bayyana cewa jami'an hukumar ta DSS sun mamaye ofishinta na birnin Abuja. Ƙungiyar ta yi kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta umartar hukumar ta DSS da ta daina musgunawa tare da tsoratarwa da kuma kai hari ga 'yancin 'yan Najeriya. Da yake mai da martani dai a wani saƙo da aka wallafa a shafin X, Shehu Sani ya bayyana damuwarsa kan mamayar, yana mai jaddada cewar dole ne hukumomin tsaro su mutunta muhimman haƙoƙi na ƙungiyar. Kwamitin zartaswa na jam'iyyar Labour ta ƙasa ya ji ƙaddamar da tikitin takarar shugaban ƙasa da kuma na gwamna a jihar Abia a babban zaɓen 2027. An cimma matsayar ne bayan taron kwamitin zartaswa na jam'iyyar yau ɗin nan Litinin a birnin tarayya Abuja. Idan za a yi tunawa dai, jam'iyyar a babban taron ta na ƙasa a jihar Anambra a farkon wannan shekarar ta keɓe tikitin takarar shugaban ƙasar ga ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata na 2023, wato Peter Obi, da tikitin takarar gwamna na jihar Abia ga Alex Otti. Da yake jawabi dai ga manema labarai a ƙarshen taron da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar ta Labour ta ƙasa, shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure ya bayyana cewar an yanke shawarar ne domin taimakawa wajen haɓaka Demokuraɗiyya da samar da daidaito ga dukkanin 'yan Najeriya masu neman tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar. Wannan mataki da yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka yi wani taro wanda gwamnan jihar Abia ya gudana a birnin Umuahia, inda ya bayyana gurbin da ake da shi ga kwamitin koli na jam'iyyar na ƙasa, tare da bayyana Ndani Usman a matsayin shugaban riƙo. To hakan na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyar, wato tafiyar nan ta Obedient ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin mai magana da yawunta Yunusa Tanko, ya bayyana cewar nan ba da daɗewa ba za a rijistar shiga ƙungiyar ta Obedient ga masu son shigarta. Ya tabbatar da hakan ne yayin wata ganawa da aka da shi a gidan talabijin na Channels inda aka gabatar a yau ɗin nan, yanda ya bayyana cewar suna da niyyar gina wannan fafutuka zuwa tsarin da ya dace domin samun damar tantance mambobin yadda ya kamata. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP kuwa ta bayyana cewa suna sane da waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zangar nan ta ƙin jinin rashin shugabanci na gari da ta girgiza ƙasar nan a watan Agusta. Wasu daga cikin 'yan Najeriya dai da kuma ƙungiyoyi sun mamaye birane daban-daban na ƙasar nan daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agusta domin nuna matsanancin halin yunwa da ake ciki a Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja a yau, sakataren walwala na jam'iyyar Debo Longon Abba ya bayyana cewa yunwa ce ta jagoranci zanga-zangar, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta kama yunwa maimakon 'yan Najeriya da ake kamawa. Rogon Abba ya bayyana hakan ne a kan yadda aka kama shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero. Ta wani ɓangaren kuwa, a ci gaba da tashin farashin kayayyaki musamman da kuma ƙarin farashin man fetur da aka fuskanta, sakamakon hakan da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi kira da a ƙara yawan bashin da ake baiwa ɗaliban na kuɗaɗen kowane wata ₦20,000 zuwa ₦40,000. Shugaban majalisar dattawa ta ƙungiyar ta NANS, Babatunde Akinyete, a wato Akinteye, shine ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai dangane da halin da ƙasa ke ciki a birnin tarayya Abuja. Akinteye dai ya bayyana cewa wannan gyara ya zama dole domin taimakawa ɗaliban su shawo kan tsadar rayuwa tare da tabbatar da cewar sun ci gaba da neman ilimin su ba tare da wata matsalar kuɗi ba. Ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta rage yawan kuɗaɗe da gwamnatin ke kashewa wajen tafiyar da harkokinta na yau da kullum, inda ya jaddada lokacin da ake nema a sadaukar da kai don tabbatar da samar da ci gaban ƙasa. Ranar kwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura saƙon jajantawa, ya mika saƙon jajantawa ga gwamnatin jihar Neja da kuma jama'ar jihar a bisa mutuwar mutane a wani hatsarin tankar mai akan titin Bida zuwa Age da kuma Lafai a ranar Lahadi. Hadarin dai tankar ya yi ajalin mutane 48, kuma dabbobi kimanin 50 su ma sun mutu a sakamakon hadarin. Kakakin shugaban ƙasar da Bayo, wato Bayo Onanuga, cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin, ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu, ya kuma yi fatan samun lafiya ga waɗanda suka ji rauni suke samun kulawa. Sanarwar ta kuma bayyana cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya jaje ga 'yan kasuwa masu shanu a wajen da hatsarin ya faru. Shugaban Tinubu ya kuma umarci hukumomi da suke da alhakin kula da hanyoyi da su tabbatar da ganin sun ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu na kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A jihar Bauchi, gwamna Bala Muhammad ya sauke Dr. Adamu Sambo daga mukamin na kwamishinan lafiya. An bayyana hakan ne a yayin bikin rantsar da sabbin kwamishinoni guda uku da babban mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin tsaro ya sai wato aka kaddamar, har da babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga gwamnan. Gwamna Muhammad ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta sake nada kwamishina a ma'aikatar ƙananan hukumomi ba bayan wato rasuwar tsohon kwamishinan Ahmed Jalam, kuma aiwatar da sabbin dokoki na ƙananan hukumomi. Bugu da ƙari, waɗansu kwamishinoni guda biyu sun yi murabus domin neman shugabancin ƙananan hukumomi, yayin da aka kori mai ba da shawara kan harkokin tsaro. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya gabatar da shawarar gyara ga kundin tsarin mulki domin daina yafewa shugabanni Na al'umma da aka samu da laifukan cin hanci da nufin karfa yaƙi da rashawa a Najeriya. Shawarar da ya gabatar dai a wani taron kwana ɗaya da hukumar yaƙi da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta shirya a Abuja na neman a cire shari'o'in cin hanci da rashawa daga cikin shari'o'i ko harkoki da suka shafi jin kai. A cewar ministan shari'ar dai, wato za ta ci gaba da gudana ne da gyaran fuska a sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa domin tabbatar da cewar shugabanni masu cin hanci da rashawa sun fuskanci cikakken hukunci da kuma fushin doka. Ministan ya bayyana cewa shawarar za ta kasance wani muhimmin mataki na magance cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda ya kasance babban abu da ke damun 'yan ƙasa da kuma musamman waɗanda suke ƙasashen ƙetare. To, asibitoci a Najeriya na fama da giɓin jini leda miliyan 1.500 domin kula da marasa lafiya da ke da buƙatar jini na cututtuka akan cututtuka daban-daban. An bayyana hakan ne da a ƙarshen mako yayin taron bayar da gudunmawar jini na shekarar 2024 da ƙungiyar Global Shepherds da ke Kano ta shirya. Shugaban ƙungiyar ta Global Shepherds ya Dr. Shaibu Sani Shu'aib ya bayyana cewar bankunan tara jini a Najeriya na da kusan leda 500,000 na jini, wanda ya kasa da leda miliyan 2 da ake buƙata a ƙasar nan. A nata ɓangaren, shugabar shirin bayar da gudunmawar jini ta ƙungiyar, Dr. Radiat Bashir Kasim, ta bayyana fa'idar ba da gudunmawar jini.
Jini ba wai a ido ake gane shi ba, shi yasa ko likitocin ma ba da ka suke abu ba. Kowa ya shigo nan sai an mai test kala kala, wanda za a gwada nauyin ka, in bai kai ba ba za a bada jini ba. Za a gwada wani kalar jini gare ka, za a gwada yawan jinin ka, za a yi maka test din ciwuka da yawa, a tabbata duk baka da su kafin a ɗauki jini a bawa wanda yake buƙata. So yanzu idan an maka test an ga jinin ka akwai karanci, ai ba wanda zai ɗau jinin ka, saboda kai ma bai ishe ka ba ta naka bayar. So ba ido ake duba ba, ba wai kankantar mutum ba ne ko girman shi. Zaka ga wani dan ƙarami ne, ba wai kiba gare shi ba, amma hematocrit din shi maybe 40% ko ya wuce 40. So kaga wannan ba illa.
To, Radiat Bashir Kasim kenan, wadda ta kasance jami'a ko shugabar bayar da gudunmawar jini ta ƙungiyar Global Shepherds. A nan ko gwamnatin tarayya ta musanta raɗe-raɗin cewar ta ƙara yawan harajin kayayyaki zuwa kaso 10 daga kaso 7.5. Ministan kuɗi na ƙasa Wale Edun a ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar, wanda ya bayyana cewa har yanzu dokokin ƙasar nan sun ƙayyade cewa harajin kayayyaki na nan akan kaso 7.5. Ya bayyana cewa harajin kayayyakin a Najeriya yana nan akan kashin da aka yi ake ci gaba da aiwatarwa na 7.5, kuma babu abin da ya sauya, haka gwamnati take ci gaba da karɓa. Saboda haka ya bayyana cewa gwamnati da dukkanin hukumomi suna yin biyayya ga wannan tanadi na doka kuma ba za su saba ba. Rahoton da a yi karaɗe kafafen sada zumunta dai, musamman ma a makon da ya gabata, ya nuna ƙarin da aka yi dangane da abin da ya shafi harajin kayayyaki, wanda hakan ya jawo cece kuce. Babban kwamandan runduna ta 81 ta sojojin Najeriya, Manjo Janar Faruk Mijinyawa, ya bayyana cewa shirin Operation Planning Kade na shekarar 2024 zai horar da jami'ai yadda ya kamata domin tunkarar kalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan. Janar Mijinyawa ya bayyana hakan ne a lokacin da yake bayyana buɗe sabon shirin na runduna ta 81 na shekarar 2024. Ya kuma bayyana cewa horon zai baiwa dakarun ƙarfin jagoranci da gogewa wajen gudanar da ayyuka, musamman ma a lokacin gudanar da ayyukan da suka shafi haɗin gwiwa. Wakilinmu ya rawaito cewar da shirin ya ƙunshi wani ɓangare na ayyukan horar da jami'ai da za su bijiro da dabaru da tattara bayanan sirri da kuma sauran abubuwa da suka shafi tsarawa na ayyukan tsaro na cikin gida. Gwamnatin tarayya ta umarci a gaggauta gudanar da bincike akan waɗansu gine-gine masu hawa biyu da suka faɗa yankin Noman's Land da ke ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano. Rushewar ginin wadda ta faru a ranar Alhamis da ta gabata dai, inda mutane guda biyu suka mutu yayin da biyu suke kwance a asibiti, kamar yadda wani rahoton hukumar ba da agajin gaggawa NEMA ya bayyana. A cikin wata sanarwa da aka fitar yau ta hannun daraktan yaɗa labarai da hulɗar jama'a na hukumar, Salisu Haiba, ministan gidaje dai da haɓaka birane Ahmad Dangiwa ya bayyana damuwarsa akan faruwar al'amarin tare da ba da umarni a gaggauta aiwatar da bincike. To, a yau ne aka binne gawawwakin mutane guda uku daga cikin waɗanda ginin nan ya afkawa nan jihar Kano, yayin da 'yan uwa da abokan arziki ke zub da hawaye.
Jaridar Grassroots Parrot dai ta rawaito cewar yato ginin ya rubta a ranar Alhamis da ta gabata yankin Noman's Land da ke unguwar Sabon Gari Kano, yayin da ya yi ajalin mutane guda uku. Waɗanda abin ya shafa dai sun haɗar da 'ya'ya guda biyu na waɗanda ke haya a gidan da kuma wanda ke tare da su, yayin da su aka tabbatar da cewar matar gidan da kuma mai gidan sun ji raunuka, suna samun kulawa. Har yanzu dai ana neman babbar 'yar gidan mai suna Damilola, wadda har yanzu zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto ba iya gano ta ba. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta arewacin Najeriya ta koka akan kin shigar da masu buƙata ta musamman din cikin kwamitin rabon shinkafa na gwamnatin tarayya da aka kaddamar a nan Kano. Shugaban ƙungiyar da Yarima Suleiman Ibrahim ya bayyana cewa ba adalci ba ne gwamnati ta tsame su a matsayin mambobin kwamitin. Yarima Suleiman Ibrahim ya kara da cewa idan har ba a saka su a cikin kwamitin ba, to akwai waɗanda matsalar za ta shafa, saboda haka yake buƙatar a yi musu kyakkyawan tsari domin su ci gajiyar tallafin. Idan ba a manta ba, ƙarshen mako ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da rabon kayayyakin abinci a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, inda aka yi ƙaddamarwar a Kano. To labaran na zuwa daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To ana ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke nuna cewa akalla mutane 21 ne suka mutu, inda waɗansu fiye da 70 suka jikkata sakamakon lugudan wuta a wata kasuwa mai cike da cunkoson jama'a kudu maso gabashin Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan dai ta bayyana cewar dakarun nan na musamman su ne suka kaddamar da hari a birnin Sennar a ranar Lahadi, tare da yin Allah wadai da harin a matsayin kisan kiyashi a kan fararen hula. Hakan na zuwa ne dai kwana ɗaya bayan da sojojin Sudan suka yi watsi da shawarar da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya suka gabatar na aikewa da dakaru na ƙasa da ƙasa domin kare fararen hula. To a sauran sassan duniya kuwa, babban wakilin Tarayyar Turai mai kula da harkokin waje zai je Rafa da kuma Labanan domin ganawa da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da kwamitin ceton gaggawa. Babban jami'in diflomasiyar Tarayyar Turai dai mai suna Joseph Borrell ya isa Masar ne a yau domin tattaunawa da shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi akan yadda za a warware matsalar harkokin jin kai a Gaza. Ziyarar dai ta Borrell dai na da nasaba da tushen yaƙin Gaza, inda mummunan hali da ake ciki na jin kai da kuma makomar waɗanda aka yi garkuwa da su ya sa tsagata buɗe wuta cikin gaggawa ya zama mafi muhimmanci. A ci gaba da ganawarsa dai da shugaban ƙasar Masar David Borrell zai je mashigar Rafa da ke haɗe da Gaza, inda zai gana da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya a can.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano ta musu.